Cupsy Reporters, Cupsy Reporters, Cupsy Reporters.
Name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praise is due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger, or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the seal of the prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah bin Abdul Muttalib and Aminat bint Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the members of his household, his august and dignified companions, and such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa Al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Thabit, etc., and those who follow his footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. A kamar yadda za mu gani, yau ranar Asabar 11 ga watan biyu, Safar, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2021. A kamar yadda za mu gani, wannan zama na musamman ne na gaggawa, ma'ana emergency sitting ne, wanda na ga ya kamata a yi shi domin sake wayar da kan al'umman musulmai sakamakon abubuwan da suke faruwa dangane da wannan dambarwa da shari'a ta Malam Abdul Nasir Kabara. A kamar yadda muka gani, wannan shiri mai suna Kifi Na Ganin Ku Masu Jajayar Koma. Za mu yi duba ne akan abubuwa guda biyu kawai. Na farko, za mu yi duba ga abin da ya faru a kotu ranar 16 ga watan tara, shekara ta 2021, da kuma abin da zai iya faruwa ranar 30 ga watan tara, shekara ta 2021. Sannan abu na biyu, za mu ga duba ga maganar kai karar mai shari'a Ibrahim Sarki Yola gaban hukumar ladabtarwa da ɗaukar alƙalai da ma'aikatan kotu, ma'ana JSC, Judicial Service Commission, a ina aka kwana? To wannan shine a taƙaice abubuwan da za mu duba a kansu a gurguje. Abu na farko, abin da ya faru a kotu, yanzu a gurguje za mu ji abin da ya faru. Abin da ya sa usually, musamman waɗanda suke wajen Kano, idan suka dogara da kawai abin da za su ji a social media da abin da kafafen yada labarai za su faɗa, zai zamana ba za su samu waraka da sanin actual menene hakikanin abin da ya faru. Wato abin da na fuskanta, abubuwan da ake yadawa a social media da traditional media, ma'ana radio, television da newspaper da sauransu, wato akwai abubuwa na ƙarin gishiri, akwai abubuwa na exaggeration, akwai ƙari, akwai ragi, akwai addition, akwai subtraction. Yawancin kafafen yada labarai na social media da na radio da television ba dukkansu ne suke yada ainihin hakikar abin da ya faru ba. To shi yasa na ga ya zama wajibi a yi wannan zaman, musamman domin mutanen da suke wajen Kano. Su za su dogara ne da iya abin da suka ji ko suka gani a social media, ko suka ji ko suka gani a radio da television. Shi yasa na ga ya zama wajibi a yi wannan zama na emergency Don wayar da kan al'umman musulman duniya akan actual what in reality inspired a kotu da aka yi zama na 16 ga wata da kuma abin da ya biyo baya. Kamar yadda za mu ji, an zauna ranar 16 ga wata, ranar Alhamis kenan. Dama a wancan zama da muka yi na biyar na ta ƙara tabbata Sheikh Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba, mun yi hasashen abin da zai faru idan an zo ranar 16 ga wata, inda muka ce za a kawo rahoton asibiti da alkali ya ba da umarni a je a duba kwakwalwar shi Malam Abdul, a zo a tabbatarwa da kotu cewa lafiyar salau ko yana da matsalar ƙwaƙwalwa, sannan a je a duba kunnensa a tabbatar da cewa yana ji ko baya ji. To kamar yadda kowa ya ji ya gani, a zaman da aka yi na 16 ga wannan wata da muke ciki na tara, an kawo rahoton asibiti, an karanta shi da Turanci, an kuma fassara shi da Hausa, inda rahoton ya nuna cewa shi wanda ake tuhuma, Malam Abdul Nasir Kabara, ba shi da wata matsala ta ƙwaƙwalwa, lafiyar salau gar yake. Sannan rahoton duba kunne shi ma ya tabbatar da cewa lafiyar salau gar yake. To kasancewar al'umma ba a cika san wato a yada alkhairi ba, ba a cika san a faɗi alkhairi ba, ba a cika san a ji alkhairi ba, sai ya zamana an fi mai da hankali akan a faɗi sharri, a ji sharri, a yaɗa sharri. Ga abin da ya faru a kotu na rahoton cewa Malam Abdul lafiyar salau, yana da hankali, yana da nutsuwa, yana da tunani, sannan yana ji. Maimakon ya zama wannan shine labarin da za a yi ta yadawa, shi za a yi ta ji, sai ya zama na an kauda hankalin mutane, an kauda tunanin mutane daga kan wannan batun. Sai aka yi ta bayani akan lauyoyin Malam Abdul sun gudu, lauyoyin Malam Abdul sun yada ƙwallon mangwaro sun huta da kuda, lauyoyin Malam Abdul sun fita daga wannan shari'a. Sai ya zama na wannan shi aka mai da hankali ake ta yadawa, wanda a wancan zama da aka yi lokacin da kotu ta ce a duba kwakwalwarsa, da yake shi wannan abu ne kamar mara daɗi, kamar sharri, sai ya zama na shi aka yi ta yaɗawa, shi aka yi ta ji. Ai an ce bai da hankali, ai an ce mahaukaci ne, kotu ma ta ce a duba kwakwalwarsa, kotu ta ce a kai shi asibitin Dawanau. Sai ya zama na wannan shine ya zama trending news, shi aka yi ta yaɗawa. Yanzu kuma da aka dawo zaman 16 ga wata, sai aka kawo rahoton asibiti cewa ai yana da hankali, lafiyar salau. Sai aka yi shiru, aka ƙi ai ta maganar wannan, saboda shi wannan alkhairi ne, wancan kuma sharri ne. Sai ya zamana maganar lauyoyinsa sun gudu, abu kaza abu kaza, shi aka yi ta yadawa. Wanda wannan yasa dole a yi wannan zama, don akwai misinformation da aka yi ta yadawa a social media da ita traditional media, wanda kamar yadda za mu gani yanzu, za kuma mu ji abin da ya faru a kotu. Idan muka ji abin da ya faru a kotu, sannan za mu dawo mu yi sharhi. Kamar yadda za a ji, yadda na faɗa, usually abubuwan da suro gidajen rediyo da abubuwan da ake yada a social media akwai ƙari, akwai daɗi, akwai yiwa abu kwaskwarima, akwai mai gyaran fuska, akwai kuma exaggeration, wato a zuzuta abu, abu bai kai abin da ya kai ba a zuzuta shi. To shi yasa na tace, na tankaɗe, wanda na saurari rediyo ta kai guda 15. To amma a ciki na zaɓo rahoton gidajen rediyo guda uku wanda su ne suka faɗi actual, suka kwatanta faɗar ainihin abin da ya faru, waɗanda shi za mu ji yanzu. Idan muka ji abin da ya faru, idan muka dawo sai mu sharhi dangane da abin da ya faru a kotu. Yanzu bari mu ji wannan rahoto na farko.
Mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a kotun ne aka gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara bisa wasu zarge-zarge da ake da dama a kansa. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a zamanta da ya wakana, kotun ta ba da umarni da A je a duba Malam Abdul Jabbar domin tabbatar da lafiyarsa, musamman ma zuwa ga gwajin ƙwaƙwalwa har zuwa ga ɓangaren ji. A yayin zaman kotun da ya wakana, Abdul Jabbar Nasir Kabara ya zo kotu, kazalika su kansu lauyoyinsa su ma sun halarci zaman kotu, har ma daga ɓangaren gwamnati a iya cewa daga nan ake ƙara. Sai dai kuma kafin komai, lauyoyin Abdul Jabbar sun gabatar da takarda a gaban wannan kotu waɗanda suke da awar cewa daga wannan lokaci sun rigaya sun janye jikinsu a matsayin masu tsayawa Malam Abdul Jabbar, kamar yadda barista Haruna Magashi ke bayyana wa kotu wannan takarda tasu. Hakan ta sanya daga ɓangaren lauyoyin gwamnati, Prof. Muhammad Lawan Yusuf San ya bayyana wa kotu cewa sun karɓi wannan janye jiki da waɗancan lauyoyi suka yi, ma'ana dai tsayawa Sheikh Abdul Nasir Kabara a gaban wannan kotu. Hakan ta sanya mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya ƙara dasa aya akan wannan batu sai zuwa ranar 30 ga watan Satumba na shekara ta 2021 za a dawo a ɗora daga inda aka tsaya. Jim kaɗan da kammala shari'ar ne wakilin namu Bashir Faruk Muhammad Durumin Iya ya waiwaya zuwa ga ayarin lauyoyin da ke tsayawa Sheikh Abdul Jabbar a gaban wannan kotu, wanda kuma kai tsaye barista Haruna Magashi ya bayyana mara matsayarsu game da wannan al'amari.
Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septemba, kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri a doka ta aikin lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa, ko da bayan ya daina tsaya masa ne, sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi. Don haka shine iya abin da za mu iya faɗa. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, cewa janyewan mu shine maslaha, don haka muka janye.
To sai dai kuma a nasu ɓangaren lauyoyin gwamnati su ma ba a bar su a baya ba. Wakilin namu Bashir Faruk Muhammad Durumin Iya ya waiwaya zuwa ga Prof. Mamman Lawan Yusuf San, wanda ya tabbatar da cewa hakika sun karɓi wannan janyewa da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi a gaban kotun.
An san cewa zama da aka yi wancan an ɗaga, kotu ta yi umarni a je a gwada ƙwaƙwalwa da kuma jina wanda ake tuhuma. To yau an zo an halarta domin a samu rahoto daga asibitoci guda biyu wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, ɗaya daga asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau, ɗaya kuma daga asibitin Murtala. Duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a turanci kuma an fassara su bisa umarnin kotu. An tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake ji. Haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali su bai da taɓin ƙwaƙwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Mu a ɓangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewar su, saboda haka kotu ta ba su dama suka janye. To in sun janye kuma dole a waiwayi shi wanda ake tuhuma, to ya ake ciki, zai ci gaba da shari'a da kansa ne koko zai nemo wasu lauyoyi? Ya yi bayanin dalilin da ya sa lauyoyin nan suka janye, wannan abu ne tsakanin su, bai shafe mu ba.
To wannan shine rahoto na farko na abin da ya faru a kotu a ranar 16 ga wannan wata da muke ciki. Bari mu ji kuma rahoto na biyu.
Kano ta bayar da umarnin bincikar lafiyar kwakwalwar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. A yanzu haka rahoton asibiti ya bayyana cewar malamin yana da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa har ma da tunani. Takardar shaidar binciken lafiyar da suka fito daga asibitocin Murtala da kuma na Dawanau su ne suka tabbatar da hakan. A daidai lokacin da kotun sauraron tuhume-tuhumen da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar ta ci gaba da zama, mai shari'a Ibrahim Sarki Saniyola ya ba wa Malam Abdul Jabbar damar yin magana, inda ya bayyana zargi ga lauyoyinsa da suke ba shi shawara mara kyau da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe da sunan shirya taro ga manema labarai.
Mun ji na biyun, amma yanzu bari mu tafi na uku, rahoto na uku. Gashi.
Mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ta sanya ranar 30 ga watan Satumba na wannan shekarar da mu baiwa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara damar gabatar da sabbin lauyoyi da su kare shi biyo bayan janyewar da lauyoyinsa suka yi ƙarshen wato suka yi tun da farko a yau ɗin nan.
Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, ya aiko mana da wannan rahoto.
Idan za a iya tunawa dai, yayin zaman kotun da ya gabata, babbar kotun shari'ar musuluncin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ta umarci a miƙa Sheikh Abdul Muhammad Nasir Kabara asibitin masu taɓin hankali na Dawanau domin duba lafiyar kwakwalwarsa, a kuma miƙa shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke cikin birni domin duba lafiyar kunnuwansa da nufin tabbatar da lafiyarsa. Su kuwa nasu ɓangaren, lauyan kariya Barista Haruna Magashi ya bayyana dalilinsu na ficewa daga cikin shari'ar.
To lalle dai ba wata buƙata da aka bi mu ta ƙarƙashin ƙasa. Sannan zan iya cewa ita wannan janyewa ba mun janye ne saboda mun lura ko ba shi da gaskiya ko wani abu ba. Har yanzu muna da sanin cewa ana zaluntar sa ne, kuma muna sa ran in dai za a yi wannan shari'a tsakani da Allah, a ƙarshe zai samu nasara. Amma babban muhimmin abu shine shi lauya ba zai tsaya wa wanda ba shi da kwanciyar hankali da shi ba. Don haka tunda mun yi matsaya akan cewa janyewan mu din ita ce maslaha gare shi da kuma wannan shari'a tashi, shi yasa muka janye.
To wannan su ne a taƙaice rahotuttukan da na tankaɗe na ɗan rereyo, wanda su ne suka kwatanta faɗar actual ainihin haƙiƙar abin da ya faru a wannan zama na kotu da aka yi. To, kamar yadda za mu gani a rekod, zaman kotu an yi sau biyar yanzu. An fara zaman kotu ran 16 ga watan 7 shekara ta 2021, aka yi zama na biyu ran 28 ga watan 7 shekara ta 2021, aka yi zama na uku ran 18 ga watan 8 shekara ta 2021, aka yi zama na huɗu ranar 2 ga watan 9 shekara ta 2021, sai zama na biyar da aka yi ran 16 ga watan 9 shekara ta 2021, sai zama na shida wanda za a yi ranar 30 ga watan 9 shekara ta 2021 idan Allah ya kai mu. To, kamar yadda muka ji a rahoto, abubuwa guda biyu ne suka faru a kotu. Kamar yadda muka faɗa, an karanta rahoton asibiti ya nuna Malam Abdul lafiyar salau kuma yana ji. To da yake wannan abu ne na alkhairi, sai ya zamana ba shi aka fito aka yi ta gaya wa mutane ba. Sai issue na biyu wanda aka ce su lauyoyin Malam Abdul sun janye daga wato tsaya mai. To anan aka yi ta samun matsala, aka yi ta samun rudu da rudani, aka yi ta samun misinformation cewa ai lauyoyin guduwa suka yi, sun gane ainihin abin da yake faruwa da sauransu. To an abin da ya kusan faru, wato sai yanayin ya nuna mun kamar yanayin da aka yi muƙabala ne, yadda aka jefa mutane a rudu da rudani. Kusan abin da ya faru a zaman wannan kotun kenan. Shi ma an jefa mutane a cikin wani yanayi na uncertainty, na rashin tabbas na me yake faruwa. To shi yasa naga ya kamata lalle ai wannan zama, tunda mu muna nan cikin garin Kano kuma muna bin abubuwan nan from A to Z, from Bakara to Nasi, muna bi, muna bincikowa, muna bankaɗo actual da kuma abin da yake faruwa haƙiƙa. Kuma wannan abin da ya faru a kotu, mu kusan kwana 8 kafin abin da ya faru ma mun binciko shi, kuma mun san dama abin da in an je kotu zai faru kenan. To shi yasa muka ga dole mu sanar da al'umman musulmai waɗanda suke rajin ganin an tabbatar da gaskiya da adalci a wannan shari'a da ake yi ta shi Malam Abdul Jabbar. Tom, bari mu ajiye issue na karanta rahoton asibiti, wannan an gama da shi. Mu zo maganar janyewar lauyoyin shi Malam Abdul Jabbar daga wannan wato shari'a. Abinda nake son mai kallo da sauraro ya kawo hankalinsa kai, idan za a tuna, sometime in muka aiwatar da wannan shiri, da kai kanka mai kallo da mai sauraro da duk masu so su ga an yi adalci da gaskiya a wannan shari'a, waɗanda ba sa ɓangaren Malam Abdul, ba sa ɓangaren malaman maja, kusan kullum addu'ar da muke yi ita ce duk wanda zai kawo tangarɗa a wannan shari'a, Allah ya rusa shi.
Duk wanda zai kawo mushkila a wannan shari'a, Allah ya tarwatsa shi. Duk wanda zai kawo wata matsala wacce za a cuci wani a wannan shari'a, Allah kai ya bashi nasara, Allah kai ya bashi galaba. Idan mai kallo da sauraro zai tuna, an ta yin wannan addu'a, mutane sun ta yin wannan addu'a, kuma wannan addu'ar ita aka yi ta yi. To da yake ɗan adam akwai mantuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a kotu ranar 16 ga wata na cewa lauyoyin Malam Abdul sun janye daga kare shi, wannan addu'a ce Allah ya karɓa. Ba kwabi na bashin rantsuwa, addu'a ce da al'umman musulmai suka yi tai cewa duk wanda zai kawo matsala a wannan shari'a, Allah ya wargaɗa shi, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan shari'a. To sai Allah ya karɓi wannan shari'a. Kusan abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, addu'a ce Allah ya karɓa ta al'umman musulmai da suke yi na ganin cewa lalle a yi adalci, a yi gaskiya a wannan shari'a, lalle a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da adalci. To mutane da yake suna da mantuwa, Allah ne ya karɓi wannan addu'ar da cewa duk wayanda ko a ɗaiɗaiku ko a haɗe za su ba da matsala wajen a zalunci wani ko a cuci wani ko a danna gaskiya ko a yi zalunci a wannan shari'a, Allah kai ya ba shi sa'a, Allah ya wargaɗa shi, Allah ya rusa shi. To wannan addu'ar ita ce ta karɓu. Allah ne ya karɓi addu'ar musulmai, Allah ne ya karɓi addu'ar bayan Allah na cewa adalci da gaskiya su tabbata. To abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, wannan addu'ar ita ce. Saboda haka sai a yi wa Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu dama kullum addu'anmu Allah ya tabbatar da gaskiya da adalci. In Abdul Jabbar an same shi da laifi a wannan shari'a 100% yadda doka ta tanada, 100% ba tare da shakka daidai da ƙwayar zarra ba, a hukunta shi, mu za mu fi kowa farin ciki. Idan kuma aka gaza tabbatar da laifi a kansa, ko da an tabbatar da 99.9, aka gaza tabbatar da daidai da ƙwayar zarra, doka ta ce a saki mutum bai aikata laifi ba. To wannan mu kullum ita ce addu'a mu, kuma wannan ita ce matsayinmu. Lalle lalle ai adalci, a yi gaskiya a wannan shari'a, a yi gaskiya, a yi adalci a wannan shari'a. To wannan abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, addu'a al'umman musulmai ne Allah ya karɓa na cewa ana neman a kawo tangarɗa. Kuma abu na biyu, kamar yadda mai Akhlari ya faɗa, faɗan mai Akhlari ce kusan ta faru a abin janyewar su lauyoyin Malam Abdul Jabbar, inda mai Akhlari ya ce idan najasa ta taɓa tufa, to sai a wanke iya inda wannan najasar ta taɓa. Amma idan najasa ta faffantsama, sai ya ce a wanke wannan tufar gaba ɗayanta. To abin da ya faru a wannan kenan. Su lauyoyin Malam Abdul Jabbar akwai zarge-zarge da tuhume-tuhume da suke faruwa a kansu, wanda za mu iya gani akwai tuhuma ta farko wacce take yawo a kansu na wato sabotage, wato yiwa tafiyar zagon ƙasa. A ƙarƙashin sabotage ɗin nan akwai issue na spy, akwai issue na blackmailing da ake zargin wasu daga cikin lauyoyin Malam Abdul Jabbar suna yi, wanda an ce ita gwamnati tana ƙoƙarin ta ja wasu daga ciki su ringa ba ta sirri, suna gaya mata wasu abubuwa na sirri don a samu a yi galaba a shi kan Malam Abdul Jabbar. Yadda aka ce ita gwamnati tana da yaƙini ba za a iya tabbatar da wannan laifin 100% ba, to wai bari a yi wannan abin da ake cewa da ɗan gari akan ci gari. Bari a siyi wasu daga cikin lauyoyin shi Malam Abdul Jabbar su ringa ba da sirri, suna ba da rahoto yadda za a samu a yi galaba a kansa. Wannan shi ma zargi ne wanda aka ce ana yi wa su lauyoyin Malam Abdul Jabbar. Sai zargi na biyu da ake musu cewa akwai issue na fraud, ma'ana cuta, cewa suna karɓar kuɗi, za a yi taron 'yan jarida a ce ba za a yi, kuma a gaba a yi ba, kamar yadda muka ji yanzu a rahoton ɗaya daga cikin gidajen rediyo da suka faɗa cewa sun karɓi kuɗaɗe, za a yi taron 'yan jarida, A gaya wa mutane abin da yake faruwa a wannan shari'a, kuma aka samu ba a yi ba. Sannan akwai issue na misguidance, na shawarwari da ake wasu daga cikin lauyoyin suke bashi, wanda yake gashi shawara ce wacce bai kamata ba, wanda an ce akwai wasu daga ciki sun bashi shawara lokacin da aka ce a je a duba kwakwalwarsa ko yana da taɓin hankali. An ce wasu daga cikin lauyoyin sun ce kawai ya amsa shi mahaukaci ne, za a sake shi. To wanda ya ga shi kuma wannan abu ne wanda ba zai yi ba, ba zai kuma taɓa yiwuwa ba. To wannan shi ma zargi ne wanda aka ce shi su lauyoyi Malam Abdul ɗin ana musu, da kuma issue na mistrust, shine dai issue na fraud ɗin, na cin amana. To wayannan zarge-zarge ne suka yi yawa akan su lauyoyin Malam Abdul. Sai ya zamana idan haka ta faru, once aka samu wato rashin jituwa tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, to abinda doka ta ce dama, ko dai shi wanda ake karewar ya canja lauyoyi, ko su lauyoyin da suke tsayawa su janye jikinsu. Ɗayan biyu ne. Shine ake cewa withdrawal of lawyers from the case, ko kuma change of counsel. To a nan kusan ta inda aka yi ta ruɗan mutane, ana ta cewa ai su lauyoyin Abdul su suka janye jikinsu, su suka gudu daga shari'ar, wanda ba haka ba ne. Wannan shine a zahiri abin da aka faɗa, amma idan mutum ya bincike ya bi abin, zai ga ba wai lauyoyin ne akan karan kansu suka ce ba za su yi shari'a ba. A'a, shi Malam Abdul ne ya nuna cewa bai gamsu da abin da suke ba, ba zai yadda su ci gaba da wato kare shi a wannan shari'a ba, saboda waɗannan zarge-zarge na sabotage, fraud, misguidance da kuma mistrust da issue na spy da blackmailing da ake zargin wasu daga cikin lauyoyin suna yi. Sai ya nuna cewa shi zuciyarsa ba ta kwanta da su ba, saboda haka shi zai nemi wasu lauyoyin su kare shi, amma bai gamsu cewa wayannan lauyoyi za su kare shi tsakani da Allah, za su kare shi bil haƙƙi, bisa gaskiya da adalci. To Malam Abdul Jabbar shi ya nuna cewa baya son aikin wayannan lauyoyin. Ba wai lauyoyin ne suka nuna cewa su ba za su yi aikin ba, kamar yadda aka ta yadawa a gari. Shi ya nuna baya buƙatar aikin su, baya buƙatar service ɗinsu. Aka zauna aka yarjejeniya, aka ce to shikenan, instead a zo a gaya wa kotu cewa zai canja wato lauyoyi, sai aka tafi kawai withdrawal of counsels or lawyers from the case. Aka yi wasiƙa aka kai wa kotu cewa lauyoyi sun janye. Shi yasa za ku ga har yanzu babu wanda ya faɗi menene dalilin janyewar tasu, amma za a yi ta jin dalilai kuma daga ɓangaren shi Malam Abdul na cewa shi baya buƙatar aikin lauyoyin, amma daga ɓangaren lauyoyin har yanzu ba a ji wata sanarwa ko wani dalili ƙwaya ɗaya ba, duk da issue ne na abin da ake cewa confidentiality, fiduciary relationship. Amma idan aka tashi sanar da kotu in za ka yi withdrawal, akwai buƙatar ita kotu ka gaya mata ga dalilin da yasa za ka janye, ko da baka fito ƙarara ba, ka yi shagube. Amma a wasiƙar da su lauyoyin suka kai wa kotu, kusan in mutum ya duba, don na ga an sa ta a social media tana yawo, cewa ga dalilin da ya sa suka janye, wanda idan mutum ya duba ya karanta zai ga cewa babu wani ƙwaƙwaran dalili da suka faɗa. Saboda haka abinda ya faru na gaskiya shine shi Malam Abdul Jabbar shine ya nuna baya buƙatar wannan lauyoyi su ci gaba da tsaya mai, su ci gaba da kare shi, saboda wasu abubuwa da suke yi wanda shi bai gamsu ba, bai yadda ba. Ba wai su ne akan karan kansu suka ce bari su janye, bari su gudu daga kare shi ba. A'a, duk wanda ya bi abin ya bincika zai gano wannan shine actually abin da ya faru. To bayan wannan ta faru, yadda mai Al'ahalari ya faɗa cewa Idan dauɗa ta najasa ta taɓa tufafi, a wanke iya inda ta taɓa. Idan ta faffantsama, a wanke tufar gaba ɗaya. To kusan wannan shine abin da ya faru. Instead, tunda a lauyoyin ma ba wai dukansu ne shi Malam Abdul Jabbar yake zargi ba, wasu daga ciki ne. To in sai a ce wane da wane, sai kawai aka ce gaba ɗaya ba a buƙatar aikinsu gaba ɗaya, a sallame su, a ɗebi wasu su zo su ci gaba da wannan aiki na kare shi. To wannan a zahiri kusan shine abin da ya faru, magana cewa lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun janye daga kare shi. Ba wai su ne akan karan kansu ba, a'a, shi Malam Abdul Jabbar shine akan karan kansa ya ga ba zai iya gamsuwa da su ci gaba da kare shi ba saboda waɗannan zarge-zarge da suke faruwa akan su waɗannan lauyoyi, issue na sabotage, fraud, misguidance da kuma mistrust, spying da blackmailing da sauransu. To wannan sai ya sa dole a dissolving ɗin shi ainihin wato defense council team ɗin da suke kare shi Malam Abdul Jabbar. In ya so sai a ɗebi wasu, wanda kamar yadda muka samu labari, akwai lauyoyi yanzu sama da 20 da wani abu sun nuna buƙatarsu na su zo su ci gaba da shi kare Malam Abdul Jabbar. Amma mun samu labarin cewa su kwamitin Ashabul Kahfi sun ce sai sun zauna sun tantance wa'annan lauyoyi wa'anda suka nuna, wasu sun nuna ma a kyauta za su yi aikin, amma sun ce sai sun zauna sun tantance, sun tankaɗe, sai rere, saboda kada a yi kitso da kwarkwata. Wanda in Allah ya da za dai mu samu rahoton kafin maybe zaman gaba, lauyoyi nawa aka tantance daga cikin 22 da muka samu rahoto yanzu sun nuna sha'awarsu na su zo su ci gaba da tsayawa shi Malam Abdul Jabbar da kare shi akan wannan shari'a da za a yi. To duk dai halin da ake cikin, Allah ya kai mu zama na gaba, za mu faɗi su lauyoyin da aka samu suka tsallake screening na shi tantance kare Malam Abdul Jabbar. To a nan abin da za mu yi la'akari da shi, kamar yadda muka gani, shin lauyoyin Malam Abdul Jabbar su ne a kan karan kansu suka janye daga kare shi, a'a, ko shi ne ya ce baya buƙatar aikinsu? Abinda aka fito wa mutane a gari, an nuna cewa lauyoyin ne a kan karan kansu suka janye, amma a zahirin gaskiya abin da ya faru, shi Malam Abdul Jabbar shi ya ce baya buƙatar service ɗinsu, wanda aka bincika za a ga dalilansa aka yi ta yaɗawa, dalilansa aka yi ta ji na zarge-zarge da yake faruwa a kansu. Daga wajen lauyoyin ba wanda ya fito ya faɗi cewa ga dalilin ƙwaya ɗaya na cewa sun janye daga ita wannan shari'a. To yanzu abin da za mu yi duba a kan shi issue da na wannan magana na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, ko na shi da ya ce ya haƙura da kariyar da suke mai, zai ɗebo wasu lauyoyin su zo su ci gaba daga inda aka tsaya. To a nan a gurguje ya kamata mu duba issue na relationship of a lawyer with a client, dangantaka da take tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, ko tsakanin lauya da wanda yake karewa a gaban kotu. To a nan ne za mu gano ainihin me ya faru. Shin lauyoyin ne akan karan kansu, ko ku a'a, Abdul ne akan karan kansa ya ce baya buƙatar aikinsu? To akwai abubuwa da dama a ƙarƙashin shi wannan dangantaka tsakanin lauya da wanda yake tsayawa ko wanda yake karewa. Na farko akwai issue na control of incident of litigation. Na biyu akwai representing a client within the bounds of law. Na uku akwai privilege and confidence of client. Na biyar akwai conflict of interest. Na shida akwai withdrawal from a case by a lawyer. Na bakwai akwai fiduciary relationship. Na takwas akwai agreement with client. Na tara akwai investigation of fact. Na 10, investigation of fact and production of witnesses. Sai na 10 akwai change of counsel. To a nan wanda ya shafe mu Guda biyu ne: withdrawal from a case by a lawyer da kuma change of counsel. Bari mu ga a wane yanayi ne lauya yake cewa ya daina kare wanda yake karewa ko ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa ko wanda yake tsayawa a kotu. To, a gurguje aka ce a lawyer may, after accepting a brief from a client and after having handled the case for some period of time, decide to withdraw from representing the client in the matter. Aka ce lauya bayan ya karɓi aikin ya tsayawa wanda ake tuhuma a gaban kotu ko wanda zai wa wani aiki, bayan ya yadda zai mai, sun yi yarjejeniya, ya yadda, bayan kuma ya fara gudanar da wannan aikin, to akan karan kansa shi lauyan zai iya yanke shawara ya ce ya tsaya da ci gaba da yi wa wannan wanda yake wa aiki ko ya janye jikinsa daga kare shi. To lauya yana da wannan dama. The reason for a subsequent decision by a lawyer to withdraw from his employment may vary. Dalilan da suke sawa lauya ya ce ya daina tsayawa wanda yake karewa a kotu suna da yawa kuma sun sha bamban. It may be as a result of disagreement with the client over payment of professional fees. Ɗaya daga cikin dalilan zai iya zamana an samu saɓani ko rashin jituwa tsakanin lauya da wanda yake tsayawa kan kuɗin da suka yarjejeniya zai ringa biyansa, sai aka samu saɓani a nan. To, an samu saɓani a nan, lauya zai iya cewa ya janye jikinsa, a sa ya ɗau wani lauyan ya ci gaba da tsaya mai. Au as to the manner of handling the matter, au it relate to any other circumstances which may justify such withdrawal. Ko kuma ya zamana wani dalili ne wanda ya shafi hanya ko yadda shi lauyan yake gudanar da aikinsa ga wanda ya ɗauke shi aiki, ko kuma kowane irin yanayi wanda zai tabbatar da cewa eh, ya kamata lauya ya bar kare wanda yake karewa. Generally, once a lawyer has accepted a brief from a client, abin da ya kamata duk lokacin da lauya ya yadda zai wa wani aiki ko ya yadda ya tsaya wa wani a kotu, sai aka ce should not withdraw from such employment. Ba zai ce ba zai mai wannan aikin ba once ya yadda zai yi, suka yarjejeniya har ya fara wannan aikin. To, a ka'ida daga baya ba zai zo ya ce ya janye ba, except for good cause, sai idan akwai wani dalili kwakwara, dalili mai ingantacce. Sai aka ce such good cause, wannan dalilin ingantacce, which may justify such withdrawal may include any of the following. Dalilan da suke sawa lauya ya ce ya janye daga kare wanda yake tsayawa, kuma wannan dalilan ya zamana wato dalilai ne ingantattu, dalilai ne wanda hankali zai yadda da su, sai aka ce ga su guda kusan bakwai ne, wanda sai ɗaya daga cikinsu ya faru, lauya zai iya cewa ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa ko ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Na ɗaya, where the client insists persistently on the lawyer being involved in the breach of any law or continues to participate in the breach of the law, the lawyer is duty bound to withdraw from the relationship. Dalili na farko kwakwara wanda lauya zai iya dogara da shi ya ce ya daina tsaya wanda yake tsayawa ko ya daina kare wanda yake karewa shine idan shi wanda ake karewar ya dage akan lauya sai an karya wata doka ko sai an yi wani abu wanda doka ta haramta. To, a nan lauya doka ta ba shi dama ya ce ya daina kare shi ko ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa. Idan ya zama na shi wanda ake karewar yana umartar lauya da a aikata wani abu da doka ta ce haramun ne, ko ai wani abu wanda doka ta ce ba daidai ba ne.
To idan wanda lauya yake karewa ya dage, ya insisting persistently cewa sai an yi breaching particular law, ko sai lauya ya shiga an karya doka da shi domin a ci gaba da kare wanda yake karewa ko wanda yake karewa ya samu nasara, to lauya a nan yana da dalili mai ƙarfi na ya ce ba zai kare wanda yake karewa ba ko ya janye jikinsa. Dalili na biyu, where the lawyer is to testify on the merit of a case he is handling for his client. Idan ya zamana mutum ya ɗau mutum lauya yana kare wani a kotu, sai ya zamana kuma wannan lauyan yana ɗaya daga cikin wanda za su ba da shaida a wannan case ɗin, to a nan ma lauya dole ya haƙura da kare wanda yake karewa. Ya zamana mutum ya ɗau lauya ya kare shi akan wata tuhuma da ake mai a kotu, to sai ya zamana kuma shi wannan lauyan yana cikin waɗanda shi wanda ya ɗauka a kare shi, yana lauyan yana cikin wanda za su ba da shaida a gaban kotu, ko kuma yana cikin wanda za su ba da shaida ga ɗaya ɓangaren. To idan haka ta faru, lauya dole ya haƙura da kare wanda yake karewa, dole ya janye jikin shi. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, where the client persistently refuses to pay the lawyer's professional fees. Idan wanda lauya yake karewa ya ƙi ya biya shi kuɗin aikinsa, to a nan ma lauya yana da iko da ya janye jikinsa, ya ce ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Dalili na huɗu da lauya zai iya cewa ya daina kare wanda yake karewa shine where there is conflict of interest between the lawyer and his client. Idan aka samu saɓani tsakanin lauya da wanda yake karewa, aka samu saɓanin fahimta akan wani abu, to a nan ma lauya zai iya cewa ya haƙura da kariyar da yake wa wanda yake kariya. Idan lauya ya ce a yi abu kaza, shi kuma wanda ake karewa ya ce a'a, abu kaza za a yi, bai yadda a yi wannan abun ba, to an samu clashes of interest ko kuma conflict of interest. To idan haka ta faru, lauya zai iya cewa ya haƙura, ya janye daga kare wanda yake karewa. Dalili na biyar, where the client insists on an unjust or immoral course in the conduct of the case. Idan wanda lauya yake tsayawa ya hakikance ya dage akan sai an aikata wani abu wanda na rashin gaskiya ne ko wanda ya saba wa tarbiyya, to a nan ma lauya zai iya janye jikinsa, ya ce ba zai kare wanda yake karewa ba. Sai dalili na shida, where the client consistently disregards the lawyer's advice and insists on pursuing an otherwise frivolous case. Idan wanda lauya yake tsayawa ya dage cewa shi ba zai ɗau shawarar da lauya ya bashi ba, shi bai amince da shawarar da lauya yake bashi ba, ya kuma dage akan sai an yi wani abu wanda bai kamata ba, wanda which is frivolous in relation to the case, to a nan lauya shi ma zai iya cewa ya janye jikinsa, ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba. Sai dalili na bakwai, where a lawyer is joined as a party in a case he is handling for a client. Idan ya zama na shi lauya yana cikin yana kara mutum, sai ya zama na shi ma kuma yana da ruwa da tsaki, yana cikin wanda aka yi kara ko wanda ake kara, to a nan lauya shi ma dole ya janye jikinsa daga kare wanda yake karewa. In ya zama na yana ɗaya daga cikin wanda ake kara ko yana ka wanda ake kara, to a nan lauya dole ba zai ci gaba da kare wanda yake karewa ba, dole ya janye jikinsa. To wayannan su ne dalilai guda bakwai wanda dole ya zama na lauya ya dogara da ɗaya daga cikinsu na cewa ya janye daga kare wanda yake karewa ko ya haƙura daga kare wanda yake karewa. Sannan ya rubuta a rubuce da ɗaya daga cikin dalilan nan, ya kai wa kotu cewa ya haƙura da kare wanda yake karewa, ya nemi wani ya ci gaba da kare shi. To idan ya zama na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne lauya ya ga ya kamata ya haƙura ya daina kare wanda yake karewa, sai aka ce before a lawyer may be entitled to withdraw from an employment, kafin shi lauya ya zama ne yana da iko, ko da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bakwai sun faru, ko.
Kuma ya ga ba zai iya ci gaba da kare wanda yake karewa ba, to kafin ya fita daga wannan shari'ar ya yi rubutu ya kai wa kotu. Sai aka ce he has a duty to give prior notice of his intention to his client. Dole ya gaya wa shi wanda yake karewa niyyarsa ta cewa yana so ya fita daga wannan shari'a, ba zai iya ci gaba da tsaya mai ba. Sai aka ce such notice should necessarily be in writing, kuma a yi shi a rubuce, and it should give reasonable time for the client to secure the services of another lawyer. Kuma dole a ba shi wanda ake lauya yake karewa ya ba shi lokaci isasshe wanda zai sa ya sake ɗaukar wani lauyan. Also, whenever a lawyer withdraws from an employment, duk lokacin da lauya ya ce ya janye daga kare wanda yake karewa, with a client, ga wanda yake karewa, to no other lawyer in the same law firm with the lawyer is permitted to subsequently accept employment in the same matter from the client. Duk lauya ko lauyoyin da suka janye jikinsu daga kare wanda suke karewa a kotu, sai doka ta ce to babu wani lauya wanda yake suke aiki tare da shi ko a kamfanin lauyoyi tare suke aiki da zai zo daga baya kuma ya ce shi zai kare wannan mutumin. Duk wani lauya wanda yake da dangantaka da wannan lauyan, to ba zai zo kuma ya ci gaba da kare wannan mutumin ba. Idan lauya ya janye jikinsa ko lauyoyi suka janye jikinsu daga kare wanda suke karewa, to doka ta haramta wa duk wani lauya da yake aiki a ƙarƙashin wannan mutumin, duk wani lauya da suke aiki tare a kamfanin lauyoyi, ko duk wani lauya da yake da dangantaka da wannan lauyan, da ya zo shi kuma ya ce zai yi wa wannan wanda ake karewar ko wanda ake tuhuma shi kuma bari ya zo ya ci gaba da kare shi. To wannan doka ta haramta wannan. Sai aka ce he should also notify the court where the matter involves litigation. Kuma dole ya sanar da kotu niyyarsa na janye wannan ci gaba da kare wanda yake karewa idan shari'a ce wacce ake yin ta a gaban kotu. The relationship between a lawyer and his client is fiduciary in nature. Dangantaka da take tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, wato wata dangantaka ce mai ƙarfi wacce ake son a samu honesty and fairness a cikinta. The legal practitioner, shi lawyer, should therefore act with utmost honesty and fairness to his client. Dole lauya ya zamana ya yi aikinsa tsakani da Allah da gaskiya da adalci da kuma riƙon amana. He should not commit any fraud against the client while handling any matter for him. Dole doka ta haramta wa lauya da ya cuci wanda yake karewa a shari'ar da yake kare shi. To wannan su ne a taƙaice abin da ya shafi yanayi da yake sa lauya ya wato janye wato kare wanda yake karewa. Mun gansu dalilai guda bakwai, kuma mun ga abin da ya kamata ya faru. To a wannan case ɗin na Abdul Jabbar, su lauyoyin da suke kare shi zai iya zama suna da dalili ne ɗaya daga cikin guda bakwan nan da yasa suka janye jikinsu, wanda kuma mun faɗa cewa ba su ne a karan kansu suka ga su janye jikinsu ba. Abin da ya faru actually, shi Abdul Jabbar ne ya ga bai gamsu da yadda suke gudanar da aikinsu ba, ya ce ya haƙura da su janye shi. Sai aka zauna aka ce to a rubuta wa kotu a kai mata cewa a je a gaya mata su sun janye daga wannan kare shi da suke, wanda in reality ba wai su ne a karan kansu ba, shi Abdul Jabbar ne ya ƙi gamsuwa, ya ƙi yadda da su ci gaba da kare shi. Amma ba a faɗa wa mutane wannan ba. Kawai abin da ake faɗa, lauyoyi sun gudu, lauyoyi sun ce ba za su kare Abdul Jabbar ba, wanda wallahi ba haka abin yake ba. Shi ne a kan karan kansa ya ce bai gamsu da aikin da suke mai ba, saboda zarge-zarge da suke faruwa daga wasu daga cikin waɗannan lauyoyin. Instead kuma a pointing finger da kai da kai da kai ku fita daga shari'an nan, sai aka ba da shawara tunda najasa ta taɓa ta fantsama, A jikin kaya, aka ce a wanke wannan tufar gaba ɗaya. Shine aka ce an yi dissolving ɗinsu gaba ɗaya, za a ɗebi wasu. Wanda kamar yadda muka faɗa, a yanzu akwai lauyoyi daga jihohin Najeriya kusan 22 yanzu sun rubuto, sun ce suna son su ci gaba da tsayawa shi Malam Abdul Jabbar, wanda su kwamitin Ashabul Kahfi, yadda muka samu labari, sun ce sai sun zauna sun yi screening, sun tantance, sannan a ba su dama da su ci gaba da shi ci gaba da kare Malam Abdul Jabbar, saboda kada a zo a yi kitso da kwarkwata kamar yadda aka yi a baya. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru a issue na cewa lauyoyin Malam Abdul Jabbar an sun janye jikinsu. To yanzu abin da zai faru in Allah ya kai mu ranar 30 ga wata shine bayan an koma, lauyoyi kowa ya gabatar da kansa, su lauyoyin Malam Abdul Jabbar za su gaya wa kotu waɗanda yanzu su kwamitin Ashabul Kahfi, yadda muka samu information, suna nan suna ci gaba da tantance su waɗannan lauyoyi. To waɗanda suka tantance, in Allah ya kai mu 30 ga wata, za su je su gaya kotu su ne yanzu lauyoyin da za su ci gaba da kare Abdul da tsaya mai a wannan shari'a. Saboda haka idan suka faɗi wannan, dama an ɗaga ne domin su waɗanda suke gabatar da tuhuma su fara gabatar da shaidu da hujjojinsu. To kuma kamar yadda muka faɗa, kowane ɓangare yana da dama a ɗaga mai sau biyar ne, kuma za a ɗaga ne sati biyu. To yanzu ɓangaren gwamnati da malaman maja waɗanda su suke gudanar da wannan shari'a, su suke tuhumar Malam Abdul Jabbar, an ɗaga musu sau biyu kenan. Yanzu idan an koma, abin da ya rage musu ɗagawa uku. In aka ɗaga musu uku, to sun yi exhaustion ɗin opportunity ɗinsu na ɗagawa biyar da doka ta yadda a yi, wanda daga nan za a da ɗagawa kuma sati-sati. To idan suka ce a shirye suke, su lauyoyin gwamnati a shirye suke su fara gudanar da shari'a da hujjojinsu, to kotu za ta ba su dama su ci gaba. Amma idan hakan ta faru cewa su lauyoyin gwamnati in an koma 30 ga wata cewa sun shirya tsaf don fara gudanar da hujjojinsu da shaidu, definitely lauyoyin Malam Abdul sababbi wanda za su shiga case ɗin za su gaya wa kotu cewa kasancewar su sababbi ne a wannan case ɗin, kasancewar a ranar suka fara shigowa case ɗin, ba za su suka cewa bai kamata a bar su lauyoyin gwamnati su ci gaba su fara gudanar da hujjoji da shaidu ba. Ya kamata a ba su, za su nemi abin da ake cewa record of the proceedings, za su yi application na a ba su kwafin shari'a da aka faro tun 16 ga watan 7 zuwa 16 ga watan 9, wanda aka yi zama biyar ɗin nan. Su sababbin lauyoyin Malam Abdul za su nemi kotu da ta ba su wannan record ɗin na rahoton duk abin da ya faru a kotu, su je su yi nazari sannan su dawo. To ya danganta, kotu za ta iya amincewa da wannan roƙo da za su na cewa bai kamata a ce lauyan gwamnati su fara gabatar da hujjoji da shaidu ba, kasancewa a lokacin su suka shigo case ɗin, zuwansu na farko kenan. Za su roƙi kotu da ta ba su kwafin shari'ar gaba ɗaya, abin da ya faru from A to Z har zuwa ranar da aka zauna zaman da ya faru na 16 ga wata, su je su nazari su san daga ina aka fara kuma a ina ake, sannan in an dawo a ci gaba da kawo, a fara kawo hujjoji da shaidu. To definitely wannan shine abin da zai faru in Allah ya kai mu 16 ga wata. Ko dai su lauyoyin gwamnati za su ce wa kotu sun shirya tsaf da gabatar da shaidu da hujjoji. Lauyoyin Abdul za su ce kasancewa su sababbi ne a shari'ar, ya kamata a dakatar da fara gabatar da hujjoji da shaidu, a ba su dama su nazarci shari'ar daga farkonta har ƙarshe inda aka tsaya. Za su nemi kotu da ta ba su kwafi na wannan rahoton shari'ar su je su yi nazari. To alƙali kuma zai duba ya gani Me ya kamata yi? Daga nan za a sake ɗagawa wani sati biyun, sannan a zo a ci gaba da ita wannan shari'a. Wannan shine abin da zai iya faruwa in Allah ya kai mu ranar 30 ga wannan wata. To, a nan da yawa wasu sun yi tambaya cewa to yanzu tun da gashi an yi appeal High Court, maganar caji, maganar appearance na SAN, maganar fiat na shi Attorney General, an yi appeal. To yanzu su waɗannan sababbin lauyoyi idan suka shigo, su ma sabon appeal za su ko yaya za a yi? To, abinda zai faru idan wayannan sa ita su kwamitin Ashabul Kahfi sun gama tantance lauyoyin da suka nuna buƙatar su na ci gaba da wannan shari'a, sun tantance, sun tankaɗe, sun amince da wayanda za su je su ci gaba da wannan shari'a. Idan an koma ranar 30 ga wata, sun sanar da kotu cewa su ne sababbin lauyoyi yanzu suka ɗaura ragamar ci gaba da wannan shari'a. An yi da abin da aka yi, aka ɗaga. Su dama wayancan lauyoyi wayanda suka janye, duk wata takarda da duk wani abu da yake hannunsu za su dawo da su waɗannan sababbin lauyoyi ne. Duk wani abu ba za su ɓoye musu ba. Duk wani takarda da wani bayani da abin da yake faruwa duk zai dawo hannun waɗannan sababbin lauyoyi. Hatta shi wancan appeal ɗin da aka yi, su waɗannan sababbin lauyoyi ba za su yi wani sabon appeal ba. Su za su ci gaba da ɗorawa daga inda waɗancan tsofaffin lauyoyin suka ɗora. Kawai abin da za a yi, su tsofaffin lauyoyin za su sanar da ita kotun appeal ta High Court cewa sun janye daga ci gaba da tsaya wanda suke tsayawa. Su kuma waɗannan sababbin, su ma ran da aka sa za a dawo ci gaba da sauraron appeal, idan suka je za su sanar da kotun appeal ita High Court cewa su ne yanzu za su ci gaba da ɗaukar ragama wannan appeal ɗin. So da haka ba sabon abu za a yi ba a sake neman hurumin zuwa a appeal, a nemi record of proceeding, a je a yi filing notice of appeal, ground of appeal da sauransu. A'a, daga inda wa'ancan tsofaffin lauyoyin suka tsaya, su ma wa'annan sababbin daga nan za su dora. So da haka appeal yana nan yadda yake, kawai an samu change of su lawyers din ne kawai, wannan ya fita, wannan ya shigo. Kuma duk wani information da duk wata takarda da duk wani bayani da yake wajen tsofaffin lauyoyin can, dole za su dawo da shi wajen waɗannan sababbin lauyoyin, ya zama na kamar su ne dama suka fara shari'ar. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi ita wannan zama na kotu da aka yi ranar 16 ga wata da kuma abin da zai iya faruwa. To, abu na gaba a gurguje na ƙarshe kuma shine issue na gudanar da shi mai girma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola a gaban hukumar da take ladabtarwa da ɗaukar alƙalai da ma'aikatan shari'a. Kamar yadda muka faɗa, akwai tuhume-tuhume a kansa wajen biyar wanda mun faɗe su a zama da muka yi na biyar, cewa duk wanda ya koma zai ji su, wanda muka shawarci shi mai girma Ibrahim Sarki Yola da ya haƙura da yin shari'an nan. Doka ta tabbatar cewa once aka samu koda ɗaya daga cikin waɗannan zarge-zarge, alƙali kada ya shari'a, ya haƙura da yin wannan shari'ar, ya kai wata kotun ko Grand Kadi da wanda ya kamata su assigning ɗin wannan shari'ar ga wani alƙalin ya ci gaba da yi, tunda an samu zarge-zarge da dama akan shi wanda yake gudanar da wannan shari'a. Kuma dama shari'u ne a gabansa da yawa, wanda in ya ce ba zai wannan shari'a ba ma shi sauƙi ya samu. Kuma mun ce in yi insisting sai ya yi wannan shari'ar, to zarge-zargen za su tabbata cewa yana da interest, yana da ruwa da tsaki a ita wannan shari'ar. To, mun ce za mu rubuta complaint letter zuwa ga JSC, sannan za mu yi kwafi ɗinta to National Judicial Council ƙarƙashin jagorancin Chief Justice of Nigeria, Justice Ibrahim Tanko Muhammad, for their information. Sannan da sauran mutane a nan jihar Kano kamar Grand Khadi da shi Attorney General da shi chairman na Shari'a Court Judges Association na Kano da NBA chairman Kano branch, NBA chairman Ungogo branch da kuma sauran other members da suke JSC. To dama sharaɗin da muka faɗa, idan ya ƙiya haƙura da wannan shari'a, za mu rubuta wannan complaint ɗin. To kamar yadda muka ga Zaman da ya gabata na 16 ga wata, shi ya ci gaba da wannan shari'a, ya nuna ba zai haƙura ba kenan, shi zai ci gaba da wannan shari'a. To wannan ya zama wajibi, dole mu ma mu ci gaba da shirye-shirye na kai wannan complaint da petition gaban ita wannan hukuma ta JSC. Dama an tanade ta don haka. Kamar yadda muka faɗa, alƙali ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, yana kuskure, yana yin daidai. Kuma yadda yake wa mutane shari'a ya ladabtar da su, shi ma in yi kuskure ko ya ba daidai ba, ana gabatar da shi, shi ma a mai shari'a kuma a ladabtar da shi. To, mun ce mutane muna buƙatar wakilci na mutane 30 daga kowace local government. Idan muka rubuta wannan petition ɗin, za mu taru, za mu ɗunguma mu tafi nan Audu Bako Secretariat, wanda a nan ita JSC take. Za mu je mu miƙa wannan takaddar complaint, mu mutanen jihar Kano waɗanda suke son su ga an tabbatar da gaskiya da adalci a wannan shari'a, cewa ba mu yadda da shi Ibrahim Sarki Yola da ya ci gaba da gudanar da wannan shari'a ba, cewa mun yi losing confidence a kansa na yin adalci a wannan shari'a sakamakon waɗannan zarge-zarge da suke gudana a kansa. Saboda haka mun ce mutane su tutturo sunansu da sunan local government. To, abin da ya bani mamaki, ya bani al'ajabi, kusan a yanzu wayata ma ta kusa tsayawa saboda message ɗin yayi yawa. Muna bi ɗaya bayan ɗaya, kowace local government muna ɗauka. Mun ce iya mutum 30 30 za mu ɗauka, don na fuskanci wata local government ɗin ma an turo ya fi 60 yanzu, wata ya kai 70 ma. To dole jama'a dai a yi haƙuri, iya 30 ɗin farko gaskiya za mu ɗauka, da su za a je a kafa wannan tarihi na rajin tabbatar da gaskiya da adalci a cikin dambarwa da shari'ar Malam Abdul Jabbar. To, abinda na ce ya bani mamaki, dama shi wannan petition ko complaint da za a rubuta, mun ce duk mutum musulmi, ko ɗan Ƙadiriya, ko Tijjaniya, ko Izala, ko Salafiya, ko Shi'a, ko Kur'aniyun, ko Islamiyya, duk wanda yake da ra'ayi da aƙida da sanya ga an yi gaskiya da adalci a wannan shari'a, muka ce ya turo mana da sunansa. Za mu tattara, za mu rubuta petition a madadin al'ummar jihar Kano. Ba mu yadda Sarki Yola ya ci gaba da wannan shari'a ba, ba mu amince ya ci gaba da wannan shari'a ba, saboda zarge-zarge ga su ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To, abin da ya bani mamaki, kusan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar da malaman maja da gwamnatin jihar Kano, kusan ana ga kamar 'yan Izala da 'yan Salafiya su ne in the forefront, su ne wato a kan sawun gaba, su ne a layin farko wajen wannan dambarwa, su ne ake ga suke ta kulle-kulle, suke ta kwance-kwance akan wannan shari'a. To, abin da ya bani mamaki, a mutanen da suka tuturo da sunansu da local government, wallahi akwai waɗanda 'yan Izala ne, 'yan Salafiya ne, sun turo sun ce su suna sha'awar ai adalci a wannan shari'a, amma suna nan a aƙidarsu ta Izala da Salafiya, ba za su fita ba, amma sun fuskanci abubuwan nan akwai lauje cikin naɗi. Saboda haka su 'yan Izala ne, wasu sun yi text, wasu sun kirawo ni sun min rantsuwa, wasu kuma dama na san 'yan Izala ne, kuma sun turo da sunansu, su ma suna son su shiga wannan tarihi na tabbatar da adalci da gaskiya a wannan shari'a. Sai dai mamaki na ce, ashe ba duk 'yan Izala ne suke da wannan abun ba. A cikinsu ma gashi an samu waɗanda duk sun turo cewa wallahi duk inda za a je a shirye suke, su ma su tabbatar an yi adalci da gaskiya a wannan shari'a. To sai abin ya bani mamaki, da ana ga kamar 'yan Izala, duk wani ɗan Izala maƙiyan Abdul Jabbar ne, ko duk ɗan Salafiya maƙiyan Abdul Jabbar ne, ashe ba haka ba ne. Akwai da yawa waɗanda su ma suna son su ga an yi adalci a wannan shari'a. To muna nan dai ana ta tattara abubuwa. Duk lokacin da muka gama rubuta complaint, za mu sanar da ran da za a kai. To amma kasancewar idan kana abu dan Allah, to Allah zai ta shiga abin, Allah zai ta baka wato mafita, Allah zai ta guiding ɗinka akan wannan lamari. Kasancewa Allah ya dubi zuciyarmu, ba Don a ba mu kuɗi muke ba, ba don mai suna muke ba, ba wata manufa ba ce a zuciyarmu illa wannan adalci da Allah ya ce a yi mu shi muke so a yi. Wannan gaskiya da Allah ya ce a yi mu ita muke so a yi. To, yanzu abin da za a yi, idan aka turo muka gama tankaɗe da rereye mutum 30 wakilan kowace local government 44 da take jihar Kano, abinda za a yi a mutum 30 ɗin nan, wato za mu zaɓi selecting zami, saboda kasancewa ni ɗan siyasa ne, na san duk wani siddabaru da wani abubuwa da za a iya ƙuƙƙullawa da kwancewa. Za mu iya rubuta petition ko complaint ɗin nan, mu sa ranar da za mu kai, mu ɗunguma mu wajen 2,000 da wani abu mu tafi. To, idan muka yi haka, za a iya samun ɓata gari su shiga wannan tawagar tamu, za a iya samun waɗanda ba sa son zaman lafiya su shiga, za a iya samun makiya Allah da manzan Allah su shiga, su je su yi wani abu wanda ya saba wa doka, ko su zo su tada rigima, a zo a yi abin da ba haka ba. Sai muka ce to yanzu mun fasa yin haka, mun fasa a tarin aje a kai. Amma waɗannan mutum 30 ɗin kowa da sunansa da sa hannunsa za a haɗa a wannan petition ɗin aje a kai. Idan muka gama rubuta petition muka zazzaɓi mutum 30 ɗin nan, kowace masarauta za mu ɗau mutum biyu. Muna da masarautu guda biyar a Kano. A masarautar Rano za mu ɗau mutum biyu, a masarautar Gaya za mu ɗau mutum biyu, a masarautar Ƙaraye za mu ɗau mutum biyu, a masarautar Bichi za mu ɗau mutum biyu, a masarautar cikin birnin Kano za mu ɗau mutum biyu, mutum 10 kenan. Su kuma za su wakilci ragowar mutum 2,000 nan waɗanda suka yi balantiya cewa ba su yadda mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya zo ya ci gaba da aiwatar da wannan shari'a ba. To iya mutum 10 nan za mu selecting wanda da su ne za mu je mu kai wannan petition ɗin mu miƙa a yi mana acknowledgement, sannan daga baya kuma mu zo mu ringa follow up sai mun tabbatar an yi abin da ya kamata. Saboda haka yanzu abin da yake ƙasa, har yanzu ana ci gaba da turo wannan sunayen. In mun gama tantancewa za mu yi form. Kowace local government a cikin mutum 30 ɗin nan za mu ɗau mutum ɗaya, za mu kirawo shi, za mu ba shi wannan form ɗin wanda yake ɗauke da sunan mutum 30 da local government da number waya da wajen da za a yi signing signature. Mutum 30 ɗin nan, wannan mutum ɗaya da za mu kirawo na kowace local government, shi za mu ba wannan form ɗin, shi kuma zai nemi wannan mutum 30 ɗin kowanne zai sa hannu. So muke mu yi abu na gaskiya na tsari, ba ma son kawai mu rubuta suna mu samu wasu su sassa hannu ko mu mu sa hannu da kanmu. Abu za mu yi na reality, na gaskiya. Wa'annan mutane 30 ɗin zai tabbata mutane ne ga su, ko da ita hukuma za ta iya kiran ɗaya mutum biyu ta tabbatar cewa e su ne, sunansu ne, kuma nambar wayarsu ce, kuma sa hannunsu ne. Ba kawai they are ghost, kawai kirkirarsu aka yi aka sa ba. To kowace local government a mutum 30 ɗin nan za mu kira ɗaya, za mu ba shi wannan form ɗin, wanda shi kuma dama akwai nambar wayar kowa, zai nemi kowa ya sa hannu a wannan cewa na yana so a gaskiya a adalci a wannan shari'a. Ba mu amince da Sarki Yola ya ci gaba da aiwatar da wannan shari'a ba saboda zarge-zarge da suke kansa cewa ɗan Tijjaniya ne faira, Kuma Tijjaniya Faida suna rigima, suna gaba da Malam Abdul Jabbar, cewa abokin Karibu ne, aminin Karibu ne. An ga hotonsu ma yana yawo. Kuma Karibu da Abdul Jabbar ba a ga maciji, zaman doya da manja ake. Cewa an jiyo shi yana an gaya mai abin da zai yi a wannan shari'a, cewa an jiyo shi yana cewa wannan shari'a a bayyane take. Sannan da korafi da tsofaffin lauyoyin Abdul Jabbar suka yi na cewa ba za a yi adalci da gaskiya a wannan shari'a ba, sun kuma tsorata da halaye na shi wannan alkali. Wannan su ne dalilai da za mu rubuta complaint a kai. In mun rubuta, za a yi attaching da signatories na wannan mutum wajen 2,000, waɗanda su za su wakilci ainihin ita jihar Kano. Ita dama dokar cewa ko da mutum mai sai da tsire ne ko mai sai da mangwaro da yalo da ɗata a kan titi ya ji cewa alƙali wani anya zai yi adalci a wannan shari'a, Supreme Court ta ce to wannan alƙali kada ya ci gaba da wannan shari'a, ya dakatar da aiwatar da wannan shari'a. To balle kuma ba common man on the street ba, ga mutane dubbai sun ce ba su yadda ba. Saboda haka za mu kai wannan complaint ɗin kuma za mu bi shi sai mun tabbatar da an yi gaskiya, an bi complaint ɗin mu, an yi abin da ya dace a kai. Shi yasa muka ce za mu rubuta wa shi CJN na ƙasa, Justice Ibrahim Tanko Muhammad, Chief Justice of Nigeria. Za mu rubuta musu copy for their own information, yadda in ba a yi abin da ya kamata ba a nan JSC, to dama su NJC suna da suna su kwafi na wannan complaint ɗin. To wannan shine abin da za a yi. Complaint yana nan tunda Sarki Yola ya ƙi ya sauka daga wannan shari'a. Za mu rubuta wannan complaint, za mu kai shi, za mu ɗau mutum bibbi daga kowace masarauta, da su za mu je a mota ɗaya mu je mu kai wannan complaint ɗin. Za mu iya taruwa ɓata gari su shiga ko a turo su don a samu rigima ko tashin hankali a ce ga irin taranto. Ba za mu yi wannan ba, mun gano. Shi yasa muka ce wannan shirin Kifi na ganin ku masu jajayar koma. Saboda haka wannan shine abin da za mu yi. Da an gama tattara mutum 30 ɗin, za mu kira mutum ɗaya mu ba shi wannan fom da zai kai wa rago mutum 29 da za su sa hannu a dawo mana da shi mai attaching a cikin complaint ɗin nan. Sannan su waɗannan mutum 30 ɗin da waɗanda ma ba za su samu shiga ba sun nuna wa duniya cewa suna son gaskiya, suna son ai adalci. Sun nuna wa duniya cewa suna tsoron Allah da manzan Allah. Gashi sun amince cewa sun ba da sunansu da nambarsu da local government ɗinsu. In dai akan tabbatar da gaskiya da adalci ne, sun amince ba tsoro. Duk inda za a je sun amince a je domin tabbatar da gaskiya da adalci. Kuma rubuta tarihin dambarwar Malam Abdul da malaman Maja da shari'a Abdul da gwamnatin jihar Kano, rubuta tarihinsa ba zai yi ba idan ba a sa sunayen waɗannan mutanen ba, waɗanda suka turo da sunansu da local government ɗinsu. Su ma sun shiga cikin tarihi, sun kafa tarihi a mutanen da suke son a yi gaskiya, a yi adalci a wannan shari'a. Kuma gashi mutane ne daga kowane ɓangare, daga kowace ƙungiya ta addinin Musulunci, wanda gashi ne mamaki 'yan Izala da 'yan Salafiya da yawa sun turo, su ma sun ce suna son sai an yi gaskiya da adalci a wannan shari'a. To wannan shine abin da za a yi. To da haka da mun gama tattara mutane 30 30 na kowace local government, petition da complaint dama mun fara rubuta shi. Da mun gama, za mu kira mutum ɗaya daga cikin mutum 30 ya kai wa rago mutum 29 su sassa hannu, sannan mu zo mu tattara. Sannan kowace masarauta za mu kira mutum bibbiyu da za mu je mu kai wannan complaint ɗin da sunayen mutum duk wajen 1,100, kimanin mutum 2,000 dai in an haɗa. Za mu ce ga complaint ɗinmu against Sarki Yola, ba mu yadda ba, ba amince ya ci gaba da aiwatar da wannan shari'a ba saboda zarge-zarge da tuhume-tuhume da suke kansa guda biyar ga su. To wannan shine abin da na ce bari mu wannan zama a gurguje, wannan zama na emergency, don sake wayarwa da mutane kai abin da ya faru a kotu da kuma inda aka tsaya akan kai mai girma Akarmakallahu Ibrahim Sarki Yola kai shi gaban hukumar ladabtar da alƙalai da ma'aikatan kotu kan ya disqualifying ɗin kansa daga wannan shari'a, ya recusing ɗin kansa daga wannan shari'a, a ba wani alƙalin ya ci gaba da yi, saboda al'umman musulmai sun nuna rashin gamsuwarsa a kansa na yin adalci a wannan shari'a. To a ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Duk inda musulmai suke Allah ya taimake su, Allah ya zama gatansu. Dukkan inda musulmai suke Allah ya taimake su, Allah ya zama gatansu, Allah ya cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hasada a tsakanin musulmai. Dukkan musulman da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu zunubansu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa ka fara ne. Dukkan musulmin da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙane kai, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi da tashin hankali, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Waɗanda suka yi gudun hijira, Allah ka dawo da su garuruwansu, Allah ka dawo musu da kwanciyar hankalinsu, Allah ka dawo musu da tattalin arzikinsu, Allah ka dawo musu da yalwar arzikinsu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu ma nan Najeriya rashin tsaro ɗin nan da kidnapping da kashe-kashe da ake yi, Allah ba dan halin mu ba, ba dan mun isa ba, ba dan halin mu ba, ba dan mun isa ba Allah, ba dan halin mu ba, ba dan mun isa ba Allah. Wannan kidnapping da kashe-kashe da rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka sa ya zama tarihi, Allah ka sa ya zama tarihi. Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka taimaki 'yan Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da yalwar arziki bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan shari'a da ake ta Malam Abdul Jabbar, duk wanda zai kawo tangarɗa Allah ka tarwatsa shi, duk wanda zai kawo cikas Allah ka tarwatsa shi, duk wanda zai kawo wani abu da za a cuci wani a shari'ar, Allah kakka ba shi iko, Allah kakka ba shi dama, Allah ka ci gaba da tona musu asiri, Allah ka tabbatar da gaskiya a wannan shari'a. Duk wanda bai da gaskiya Allah ka nuna shi ne bai da gaskiya, duk wanda yake da gaskiya Allah ka nuna shi ne yake da gaskiya. Allah ka goyi bayan mai gaskiya a wannan shari'a, Allah ka taimaki mai gaskiya a wannan shari'a tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman maja da gwamnatin jihar Kano. Duk wanda yake da gaskiya Allah ka tabbatar da ita, Allah ka nuna ta bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai wani kulle-kulle da kwance-kwance akan a cuci wani ko ya tamfarin da gaskiya ko da adalci a wannan shari'a ko waye, Allah kakka ba shi iko, kakka ba shi sa'a, Allah ka tarwatsa shirinsa, Allah ka lalata shirinsa, Allah ka wargatsa shirinsa bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kare musulunci da musulmai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To a nan muka kawo wannan ƙarshen zaman na emergency, wanda an Allah da inda akwai yiwuwar mu sake dawowa kafin 30 ga wata za mu dawo. Naku Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage, lauya mai wakiltar al'ummar musulman duniya a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar, wanda suke son su ga an yi gaskiya an yi adalci a wannan shari'a. Mu kwana lafiya.
Reporters, Capsule Reporters, Capsule Reporters, Capsule Reporters, Capsule.